Ga labaran duniya daga BMR wato Babban Murya, tare da ni Hadiza Ibrahim, amma farko ga kanun labaran. Za ku ji cewa Tinubu ya ƙaddamar da sabon aikin babban hanyar Akwanga zuwa Maiduguri mai tsawon kilomita 700. Hukumar DSS ta gurfanar da mutum biyar kan zargin ɓoye bayanai game da Timipre Sylva. Gwamnatin tarayya ta sanar da shirin maye gurbin kayan aikin NYSC da na Adire. Mali da Burkina Faso sun miƙa takardun ficewa daga kotun ICC. To, ga cikakkun labaran. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa ta inganta ababen more rayuwa a ƙasar nan bayan ƙaddamar da sashe na farko na aikin babban hanyar Akwanga zuwa Kaduna da Jos, wadda ke cikin aikin hanyar Akwanga zuwa Maiduguri mai tsawon kilomita 700. Shugaban, wanda shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda ya wakilta, ya ce aikin na daga cikin manyan ayyukan tarihi na gwamnatin Saƙon Sabuwar Fata. Ya ce aikin zai ƙarfafa haɗin kan ƙasa, inganta tsaron hanyoyi, bunƙasa kasuwanci tare da samar da damarmakin tattalin arziki. A cewarsa, aikin ya kasu kashi biyar da suka haɗa da Akwanga zuwa Jos, Jos zuwa Bauchi, Bauchi zuwa Gombe, Gombe zuwa Biu da kuma Biu zuwa Maiduguri. Shugaban ya kuma bayyana cewa ana ci gaba da ayyukan wasu manyan hanyoyi kamar Lagos zuwa Calabar, Sokoto zuwa Badagry da kuma hanyar kasuwanci ta Trans-Sahara. Hukumar Tsaron Farin Kaya ta DSS ta gurfanar da wasu mutum biyar a gaban Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja bisa zargin ɓoye bayanai kan inda tsohon gwamnan jihar Bayelsa Timipre Sylva yake. Ana zargin Sylva da hannu a wani yunƙurin juyin mulki da aka ce an shirya wa Shugaba Bola Tinubu. Waɗanda ake tuhuma sun musanta zarge-zargen da ake musu lokacin da aka karanta musu tuhume-tuhumen a gaban mai shari'a Peter Lifu. Kotun ta amince da bayar da belinsu kan naira miliyan 5 ga kowane mutum tare da sharuɗan samar da masu tsaya musu. Sai dai an umarci a ci gaba da tsare su a gidan yari na Kuje har sai an cika dukkan sharuɗan beli. An ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 22 ga watan Yuli. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za a maye gurbin kayan aikin NYSC na kaki da kayan adire da ake sarrafawa a cikin gida. Ministan Raya Matasa Ayodele Olawande ne ya bayyana haka yayin wata hira da gidan talabijin na Channels. Ya ce matakin na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na ƙarfafa masana'antun cikin gida tare da tabbatar da cewa kuɗin gwamnati na ci gaba da zagayawa a cikin tattalin arzikin ƙasar. Ministan ya ce ana samar da kayan adire a jihohin Ogun da Kwara da sauran sassan ƙasar. Ya kuma bayyana cewa gwamnati na sake fasalin tsarin tura masu yi wa ƙasa hidima domin a riƙa tura su bisa la'akari da fannin karatunsu da ƙwarewarsu. Cibiyar Nazarin Manufofi da Dabarun Ƙasa ta NIPSS da ke Kuru ta ce jami'an tsaro sun daƙile wani yunƙurin da wasu mahara suka yi na kutsawa cikin harabar cibiyar. Sanarwar da shugaban sashen hulɗa da jama'a na cibiyar Osime Samuel ya fitar ta ce an yi musayar wuta tsakanin jami'an tsaro da maharan kafin su tsere. An kashe ɗaya daga cikin maharan yayin da wasu suka gudu da raunuka daban-daban. Cibiyar ta tabbatar da cewa babu wanda ya samu rauni daga cikin mahalartar shirye-shirye, ma'aikata ko mazauna yankin. Ta kuma ce an ƙara tsaurara matakan tsaro a ciki da waje harabar cibiyar. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta tabbatar da halaccin shugabancin Sanata David Mark a jam'iyyar African Democratic Congress (ADC). Mai Shari'a Musa Liman ya yi watsi da ƙarar da ɗan majalisar wakilai Leke Abejide ya shigar, yana ƙalubalantar shugabancin David Mark da Rauf Aregbesola. Kotun ta ce batun shugabancin jam'iyya lamari ne na cikin gida wanda baya cikin ikon kotu. Ta kuma ce naɗa David Mark da Aregbesola ya gudana bisa kundin tsarin mulkin jam'iyyar da dokokin zaɓe. An kuma umarci mai ƙarar da lauyansa su biya tara ga waɗanda ake ƙara. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Neja ta ce aƙalla mutum 18 sun mutu sakamakon hare-hare da ramuwar gayya da suka shafi rikicin manoma da makiyaya a ƙaramar hukumar Rafi. Kakakin rundunar Wasiu Abiodun ya ce maharan sun kai hari ƙauyen Godoro inda suka kashe wani matashi. Lamarin ya janyo ramuwar gayya daga wasu 'yan sa-kai, lamarin da ya ƙara ruruta tashin hankali. Sai dai wasu majiyoyin yankin sun ce adadin mutanen da suka mutu na iya kaiwa 48. Rikicin manoma da makiyaya ya yi sanadin asarar rayuka da dama a sassa daban-daban na arewacin Najeriya cikin shekaru da suka gabata. Labaran dai na zuwa muku ne daga BMR, wato Babban Murya. Daga labaran ƙetare kuma, Mali da Burkina Faso sun miƙa wa Majalisar Ɗinkin Duniya takardun ficewarsu daga Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya (ICC). Matakin ya biyo bayan irin wanda Nijar ta ɗauka a kwanakin baya. Ƙasashen uku na ƙungiyar AES sun zargi kotun da siyasantar da batutuwan haƙƙin ɗan adam maimakon gudanar da adalci ba tare da son rai ba. Sun kuma bayyana aniyar kafa wata kotu tasu a nan gaba. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa an samu ci gaba mai yawa a tattaunawar da ake yi tsakanin Amurka da Iran kan shirin nukiliyar Tehran. Ya ce tarukan da aka gudanar a birnin Doha na ƙasar Qatar sun kasance masu amfani kuma sun taimaka wajen ƙarfafa fahimtar juna tsakanin ɓangarorin biyu. Iran dai ta ci gaba da jaddada cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne. Qatar da Pakistan ne ke shiga tsakani a tattaunawar da ake yi ba kai tsaye ba tsakanin ƙasashen biyu. Mahukunta a Spain sun ce aƙalla mutum 1,028 sun mutu sakamakon tsananin zafi da ƙasar ta fuskanta tsakanin watan Janairu zuwa Yuni na bana. Cibiyar Lafiya ta Carlos III ta bayyana cewa yawan mace-macen ya ninka na shekarar da ta gabata. Masana sun danganta matsalar da sauyin yanayi da ke ƙara haddasa matsanancin yanayi a sassa daban-daban na duniya. A ranar 23 ga watan Yuni ne aka samu ƙololuwar zafin, inda sama da kashi 70 cikin ɗari na al'ummar Spain suka fuskanci haɗarin matsalolin lafiya masu alaƙa da zafi. Ƙarshen labaran kenan na wannan lokacin, ku kasance da BMR domin shirye-shirye masu inganci.